Ta san farin cikinsa, ta san damuwarsa. Rashin kulawa kuma wani abu ne shi ma. Na ɗaya, kin kula da shi, kin san menene damuwar shi. Na maza da dama suna dawowa da damuwa cikin gida, amma ke kanki baki san ma meye damuwar mijin naki ba. Inda da kin san damuwar mijinki, yana shigowa kin san a wane yanayi yake ciki, kuma kin san irin tarbar da zaki mishi a lokacin da ya shigo. Eh, haka na faɗa. Abin da na ce kenan, kin sani, amma fa baki natsu kin faranta ba. Mijinki zai shigo cikin damuwa. Ya shigo cikin damuwa, ke kuma kina ƙoƙarin ki ƙara mashi wata damuwar. Maganganun ki sun zo sun mishi kace-kace a cikin ƙwaƙwalwa. Kin ƙara mashi wata damuwa ne. Allah Allah zai yi ya bar miki ma gidan, ya tafi ya barki ki zauna ke kaɗai a cikin gidan. In ya tashi, in bacci ya kawo shi, ya koyo ya kwanta. Wataƙila ma ya zo baccin kin hana shi bacci. Eh mana, ba haka ake yi ba? Miji ya dawo gida yana so ya ɗan kwanta ya huta, ke kin hana shi bacci. Kin dame shi, baki san damuwar da ya zo da shi ba. Kin gama bincike a kan shi, ya samu labari, kin hana shi nutsuwa. Da fitinar ki ya fita, da fitinar ki ya dawo cikin gida, fitinar ki za ta ƙara koren shi ya bar gida. Yes, abin da yake faruwa kenan ai, ke ma kin sani. To me zai hana ke a matsayin ki na wacce zaki iya, ke a matsayin ki na wacce mijinki yake a tafin hannunki, a tafin hannunki yake, sai yanda kika so zaki yi shi, kamar sitiyarin mota ce, mota ce a hannunki, duk yanda kika juya haka tafiyar za ta yi. In kin juya ta ba daidai ba, haka zaki je ki kai kanki wani gurin da bai kamata ba. Kina zama daidai akan sitiyari, sai kiga motar ki, ke kanki driving din sai ya fi maki daɗi. To haka namiji yake, yanayin da kika tafi da shi a haka za ku tafi. In kin juya sitiyarin ba daidai ba, a haka za ku ta juyawa, wataƙila ƙarshe ma ku zo ku kifa. Kifawan da ba a fata ya kai ku ga rabuwan aure, wanda ba shi ake fata ba. Amma in kika gyara, kika riƙe sitiyarin nan daidai, ba gargada, kin riƙe shi da kyau, kika iya tuƙin ki, sai kiga mota ki ta tafi lafiya ƙalau, ba tare da wani gargada ba ko tashin hankali. Eh, mai mota, motar ne mana. Ki yanzu baki tabbatar da cewa riƙe sitiyari wani abu ba ne? Iya riƙe sitiyarin ai shine aiki. In kin iya, in kin san mijinki, ai ke ce motar, shine sitiyarin. Ke ce motar, shi kuma shine sitiyarin. To in kika iya riƙe mijinki, ba ni tunanin cewa akwai wata da za ta zo ta sha gabanki. Babu ita ma, ni ban ma yi tunanin ta ba. Kika iya tsallake, kika san lafuzan da zaki tari mijinki da shi, kika iya jira mijinki komin dare ya dawo ya ci abinci, ki ga a wani hali ya shigo, ki ji damuwar shi, ki kwantar mashi da hankali, ya kwanta cikin nutsuwa, yana kwance yana bacci, kina mashi hira mai daɗi, ki riga mijinki tashi, ya riga ya san wace ce, kin riga shi tashi, ya same ki cikin nutsuwa da tsafta da kwalliya. Wannan ma wani abu ne. Ita kulawa, tarairaya ba wani abu ba ne ba face sitiyarin mota a hannunki. Yes, ita ce. In kika kula da shi, kika tarairaye shi, ke kanki ana ganin ki, ba wanda zai yi tunanin yau ko mijinki bai da ko sisi, ba wanda zai san bai da ko sisi, saboda na ɗaya kin bashi kulawa, ya baki kulawa. Kin tarairaye shi, ya tarairaye ki, yana jin duk duniya ba shi da wacce ta kai ki, kuma ba shi da wacce ta fi ki. Ke fa kika bashi, ke fa kika koya mishi yake miki. Amma kullum za ku ji ana cewa namiji ne zai koya wa mace yanda za ta yi mishi kaza. Ta ina? Ke za ki koya wa kanki yanda za ki yi ma mijinki abubuwa. Ke za ki koya wa kanki yanda za ki so mijinki. Ke za ki koya wa kanki yanda za ki kula da mijinki. Ke da kanki za ki koya wa mijinki yanda zai so ki, ya yi farin ciki da ke, kuma ya sha'awar dawowa gida kan lokaci ba tare da tunanin cewa gidan shi fa gobara ba ne ba. Gidan shi kamar filin yaƙi yake ba. Gidan shi kamar sansanin 'yan prison yake ba. A ba ƙanwata, ko in ce yayata, ko in ce 'yan uwana, me zai hana ki ke ki riƙe kanki, ki riƙe gidanki, kafin ki bar ma wata dama ta zo ta riƙe miki mijinki? Inda za ku zauna ku kanku mata da suke da abokan zama kuka karanta, akwai waɗanda suna ƙara aure Wannan suna da ra'ayi ne, ba dan matayensu sun gaza musu da komai ba. Akwai waɗanda kuma zaka ga suna ƙara aure ne saboda wa'insu dalilai. Yawancin ma dalilan su ne wa'inda nake fitowa da su yanzu nake faɗa da suka rasa a gurin matayensu ba. Don maza da dama, majority nasu, in kuka zauna da su kuna magana, zaka ji suna cewa ni mijina, matata ba ta min kaza, ba ta min kaza. Wanda sai kaga ɗan abin nan ma ya za a yi matar shi ta gaza? Kuma sai ka ga mace kamar ka wanke hannu ka taɓa. Ta samu duk iya ƙoƙarin shi yana yi don ya ga ya kyautata mata. Sutura zai nemo mata mai kyau, irin wacce za ta dace da ita, kawai ta sa ta mishi kwalliya, amma ba shi take kwalliyar ba. Kwalliyarta a gidan biki ne ko a gidan suna. Zai siyo mata takalma na zamani na gani na faɗa. Shi ma don ta sa ne fa ta yi mishi kwalliya, amma su ma ɗin tana sawa ne ta yi amfani da su yayin da za ta fita. Tana ganin ita dole sai ta fita a ce matar wane ce. Eh, wai matar wane. A ke kiwa kanki karatun ta nutsu, ki san wace ce ke. Ni ban ki ba in yi wa mijina kwalliya complete set a cikin ɗaki, in saka takalmina, in saka mayafina, in yi kwalliyata da sabon kayana. Ko da ankon biki ne na karɓo, ba zan sa in fita ba sai na yi ma mijina kwalliya da shi. Na ɗaya dai, in na sa ankon nan ba za ku ce min tsoho na saka ba, amma sai da na gama mijina kwalliya ya gani kafin kowa ya gani. Saboda me? Saboda ina girmama shi, ina son shi, yana kulawa da ni, ni ma ina kulawa da shi. In yi kwalliya ta, kwalliya ta tashi ce, ba ta 'yan biki ba ko ta 'yan suna, ko kuma ba ta wa'incan da zan yi zan fito su ce na yi kyau ba. Ba ruwanki da kyau na. In kin ga dama ki ce ban yi kyau ba, in dai mijina ya ce na yi kyau fa ni'ima. Ba abin da ya shafe ni. Ni burina in ga mijina fes, ya yi kyau, in yi kyau, mu zauna mu hira cikin raha da jin daɗi. Ke me yasa ba za ki iya ba? Za ki iya mana, ke ma za ki iya. Ki sa a ranki cewa za ki iya. Kan ma ki ga abu ne wata tana yi ki ce ba zan iya ba. Za ki iya, ni ma za ki iya. Dan in muka ɗauki kuma abota, abokai, ko in ce ƙawaye, ƙawaye suna taka rawa sosai wajen lalata zamantakewar aure, kuma suna taka rawa wajen su ba wa mijinki dama ya je ya nemo aure, ya aure wata, ke kina can kina hauka. Wannan ƙawar da kika ɗauka a matsayin ƙawa, wataƙila mijinki gurin wata abokiyar aikin shi ya je ya kai mata saƙo. Can za ta kira ki ta ce, ai yanzu na ga mijinki tare da wata wance kaza a guri kaza a unguwa kaza, yana tare da ita, suna hira suna shewa, kullum ma sai ya zo. Wanda ke baki da tabbacin mijin naki kullum yana zuwa gurin. Kin ga ta ƙara dasa miki wani sabon salo na zargi tsakaninki da mijinki. Ita wannan ƙawar da kike takama cewa ke fa ƙawarki ce, aminiyarki ce, ta zo ta ce miki ai mijinki kullum yana unguwarmu, yana zuwa gurin wata kaza, sai ba zai fa bar gurin ba sai ƙarfe kaza. Ki kuma kin hau kin yau yarda daram. Mijinki yana kaiwa daidai lokacin da aka ce miki yana zuwa gurin wannan, zaki ɗaga waya ki kira shi, kana ina? To Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, mai lafazi ma mai daɗi. Yanzu let's assume cewa eh, yana gurin wata, kin kira shi, yi mishi magana mai daɗi mana, wanda yana tare da ita zai ji kawai gwara ma ya tafi gida, hiran ma shi gwara ya je ya yi ta a gida. A'a, kin zauna sai sakan mishi magana kike, sai sakan mishi magana kike kamar yanda ake sakin bom, kamar yanda harsashi yake tashi da gudu. Haba yar uwata, haba yar uwata, ba faɗa nake ba, gaskiya ce kawai nake faɗa miki. Kuma kin san an ce dai gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. To ni ma burina ki gyara kayanki kamar yanda ni ma na gyara. Ba lallai cewa sai kin yi yanda kika ga ƙawarki ta yi ba. A'a, ki yi yanda za ki iya, yanda mijinki zai san cewa eh, kin damu da shi. Ba kuma kya bincike a kan shi, ba ki damu da ina yake ba, kawai kin damu da lafiyar shi ne. A'a, wane kana ina? Yanzu za ka dawo? Me kake so in ajiye maka? Kaza na kaza fa na dafa. Kana son wani abu batun kaza ne saboda in maka kafin ka dawo? A'a, ke fa ba shi ba ne fa a gaban ki.
Kawai ina ya je? Ke ga ki alƙaliya, ke ga ki 'yar doka, dole sai kin sani, kin mishi tsiye, ya faɗa miki ina ya je. Ha ba dai, ke fa ba mahaifiyar shi bace. Idan ita ce kaɗai ta isa da shi ta ce yayi yayi, kuma ita ta isa ta hana shi ya hannu. Amma ke fa dole dole abin da kike son nan shi zai, wanda kuma baki isa ki juya namiji ba. A lokacin da kike ƙoƙarin ki juya shi, shi kuma ƙoƙari yake ya ƙara boɗarewa. Ki kula, in kika kula shi ma sai ya gyara.